Filin Arafa shi ne wuri ɗaya a duniya wanda baya da mazauna duk shekara. Amma a wata rana kwatsam, a ranar 9 ga watan Zulhijja, cikin ƙiftawar ido, mutane sama da miliyan 2 zuwa miliyan 4 suna taruwa a nan. Babu hotel, babu abubuwan more rayuwa, sannan babu gidajen cin abinci. Ƙasa ce kawai wanda imani ya sauya ta. Wannan shine filin Arfa. A nan ne Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya gabatar da huɗubarsa ta ƙarshe, inda ya ce, babu wani Balarabe wanda ya fi wani da ba Balarabe ba, haka kuma babu wani fari wanda ya fi wani baƙi, haka kuma babu wani mai arziki da ya fi wani talaka sai da taƙawa, tsoron Allah da adalci. A wannan rana mutane daga kowane launi, daga kowace ƙasa, daga kowane ɓangare suna tsaye a matsayin ɗaya, ba tare da nuna wani bambanci na launin fata ba, ko matsayi ko girman kai, sanye da fararen ihrami guda biyu iri ɗaya. Suna neman rahamar mahaliccinsu. Ga waɗanda ba sa aikin hajji, ana matuƙar son su yi azumin ranar Arfa. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekaran da suka wuce da kuma shekarar da za ta zo. Ku saka alaman tunatarwa a kalandarku, sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon ga 'yan uwanku da abokai domin tunatar da su, ladan yana da girma. Na gode.